الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan lokaci a irin wannan wata mai albarka mai sirri da yawa, watan Rabiul Awwal. Yau muna ranar Laraba 16 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Muna wannan unguwa mai albarka ta Rimi Kebe, wacce take cikin yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta arewacin Najeriya. Alhamdulillah, guri ya yi kyau, kuma yadda aka ja hankali a yi shiru, kamar yadda Malami Musa yanzu ya yi takadimi cewa muna da sharaɗi a cikin zuwa kowane irin maulidi birane da ƙauyuka da jihohi. Sharaɗin mu ba ɗaya ne tak in dai mun zo gurin maulidi a yi tsit a lamarin Annabi. Saboda hakika mu 'yan maulidi, mu da muke yin maulidi, mu ne ya fi cancanta mu daɗa kulawa da ba da ladabi da girmamawa ga manzon Allah. Domin a da ne ake yin musu, ake jayayya a kan lamarin maulidin Annabi Muhammadu. Amma yanzu duniya ta ɗauka gaba ɗaya a kan lamarin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan jayayya da ake ta yi dama mu ba san ta muke ba. Tun ma ana jayayya ko kuma zo gurin maulidi ba ruwan mu da kila kalan wani, mu zan manzon Allah mu bayyana kurkur gwargwadon fahimta yadda malaman mu suke mana bayani me ake kira maulidi. Maulidi dai a istilahi ko a Rabiul Awwal ko ba a Rabiul Awwal ba, a tattauna maka a rayuwar wanda Allah ya fi so, shine Annabi Muhammadu. A gaya maka halayyarsa, a gaya ma tarihin rayuwarsa. Ina duba wasu halaƙat na midiya sai na ga wata sanarwa da wani gidan rediyo yake bayarwa na cewa limamin Madina yana magana akan maulidin manzon Allah. To dama mu akan haka muke. Kuma lamari na Sayyidina Rasulullah, irin wannan girmamawa da ake manzon Allah, ko da mutum ya ja, to ita gaskiya ba a binne ta. A ka'idar gaskiya sai dai gaskiya ta sha wahala, amma har ƙarshe ita ce maɗaukakiya ita gaskiya. Saboda haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan lokaci da duniya gaba ɗaya ta yi tsit, abin da da kaɗan kaɗan ake yi, yau maulidi ya mamaye duniya, kuma haka muke so. Saura abin da muke faɗa, mu masoya Annabi kuma mun zo mu girmama shi. Bari sa wa ƴan uwa, na san da yawa waɗanda suke bin social media sun ji wannan rahoto da aka kawo daga Madinar manzon Allah. Kuma wannan rahoto duniya ta ci gaba, yanzu da muke karatun nan international muke yi.
Duniya ce take jin mu, duniya ce take kallon mu, duniyar gabas, yamma, kudu, arewa. Saboda kafin sa wannan maulidi na Madinar manzon Allah, muna yin maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, matuƙar sharuɗin su ya cika, a shafin Shura TV na Ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya a bisa jagorancin Khalifa Sani Shehu Mai Hula, kuma a ɓangaren fasahar sadarwa wanda Dr. Ali Tamasi yake jagoranta a wannan shafi na Shura TV. Haka nan muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin M Aminu Mai Diwani TV, in kana da Facebook za ka iya sace, ko shafin Faila TV za ka iya sace, wato Faila Faila da attachment ɗin Faiba da rubutun Arabiya. Haka nan waɗanda suke tarawa da mu akan Ruhul Adab TV, nan mata mu ce, za a iya tarawa a duk inda ake. Sannan wanda suke da istimali da YouTube, idan suka rubuta Amina A Faira mai Faira, za su samu waɗannan karatuka da muke shiga birane da ƙauyuka da kuma cikin zawiya, saboda Allah ya sauƙaƙa mana zamani. Saboda haka ‘yan uwa, bari mu je rahoto daga Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah za a ji abin da yake wakana a duniya ta addini. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masallatan haramin Makka da Madina sun gabatar da hudubobin sallar a daidai lokacin da al'ummar musulman duniya ke ci gaba da bukukuwan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Limamai a masallatan haramin Makka da Madina sun gabatar da hudubobin sallar Juma'a kan maulidin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lamarin da ke zama irinsa na farko a ƙasar ta Saudiya. A hudubar sallar Juma'a da limamin masallacin Madina Sheikh Ahmad bin Talib ya gabatar a ranar jajiberin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya fara da karanto wata ayar Qur'ani da ke nuna cewa bai dace da mutanen Madina da waɗanda ke zaune a kewayenta a ce an bar su a baya ba kan lamarin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله.
Shehin malamin ya ci gaba da bayani kan tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ولد صلى الله عليه وسلم محفوفا بالكرامة الإلهية.
Ya ce an haifi manzon Allah cikin kariyar Ubangiji da kiyayewarsa, tare da bayyana alamomin da ke nuna cewa nan gaba zai zama manzon Allah. Yadda mahaifiyarsa Sayyidatuna Aminatu ta ga wani haske ya fito daga mahaifarta, ya kuma haskaka sararin samaniya har akan iya hango benayen ƙasar Sham, abin da ke alamanta cewa hasken musulunci zai zo ya mamaye duniya baki ɗaya. Don kuma hakan ya tabbatar da siffanta shi da Allah ya yi kan cewa shi haske ne daga Allah.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ya taɓo batun kan irin ƙirar halittar da Allah ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, malamin ya ce:
فقد كان أحسن الناس خلقا وخلقا.
Shi ne mafi kyan mutane a halitta da halaye. Irin yadda Allah ya tsara ƙirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta sanya dukkanin waɗanda suka taɓa ganinsa sun tabbatar da cewa ba a taɓa samun irinsa a kyau ba, kuma ba za a taɓa samu ba nan gaba.
فلم ير شيء قط قبله ولا بعده أحسن منه ولا مثله صلى الله عليه وسلم.
Dangane da tadodinsa kuma ga abin da yake cewa:
كان خلقه القرآن.
Alƙur'ani mai girma shine halinsa, yakan bi umarninsa ya kuma hannu da hannunsa. Ba a san shi da zancen kawai ba, yakan kuma saka wa mugunta da alheri, kamar yadda yake yafe wa wanda ya cuce shi. Shi yasa Allah ya sanya nutsuwa ta zama tufafinsa, yi wa Allah biyayya kuma ya zama takensa, ya kuma cika zuciyarsa da tsoron Allah.
Kamar yadda hikima ta zama ita ce abin furucinsa, a yayin da tsage gaskiya da faɗinta ya zama ɗabi'arsa. Cika alkawari kuwa shine halinsa, aikata alheri kuma shine aikinsa a koyaushe, a yayin da adalci ya zama tsarin rayuwarsa. Sunansa Ahmadu, don haka sai ta hanyarsa ne kaɗai ake iya sanin Allah bayan da a da an kasa saninsa.
فعرف الله به بعد النكرة.
Duk da cewa limamin bai fito ya kira wannan huɗubar da ya gabatar da sunan maulidi ba, sai dai masharhanta da kafofin watsa labarai da dama na duniya sun yi amannar cewa hakan zai iya taka gagarumin rawa wajen ɗinke barakar da ke tsakanin al'ummar musulmai da a duk shekara ke ci gaba da yin takaddama da cece-kuce kan halacci ko rashin halaccin yin maulidi ga al'ummar musulman duniya. Mahmud Yaya Azare daga birnin Alkahiran Masar.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, abin da ya sa wannan irin rahotanni da yake muna bibiyar duniya a yanzu, duniya tana tafin hannu. Wannan wato wani abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala shine alhaqqu, cewa lamarin nan na sayyidina Rasulullah ya fi ƙarfin kutun gwila masu kutun gwila, ya fi ƙarfin taɗiya masu taɗiya. Kuma daman ba wani abu ne ake kira maulidi ba istilahi, a tattauna a rayuwar manzon Allah. Zuwa a tattauna a Rabiul Awwal ko a 12 ga Rabiul Awwal, wannan munasaba ce ta lokaci. Shi kwa lokaci na munasaba, idan abu ya zagayo, to Allah yana da hikima da ya aje abu a lokaci, in ya zagayo a maimaita. Yanzu babu wani musulmi da zai ce ya yi inkarin cewa karatun Alƙur'ani sai a iya Ramadan ake. A'a, duk wani musulmi ya tabbatar cewa ba wata wato hakikanin lokaci da za a ce sai a Ramadan ake karatun Alƙur'ani, domin kullum karanta Alƙur'ani yake. Shi yasa a cikin ainihin rako'in sallah ma ita surar Fatiha ta kitabu sau 17 ake neman mutum ya karanta ta, in banda ranar Juma'a, in banda sallar matafiyi, domin ana ragewa irin wannan. Saboda haka waɗannan gidajen talabijin, mu da muke hawa midiya ta social da kuma midiya ɗin da yanci ta rediyo, kullum a dinga maimaita Alƙur'ani. Ta hajjidi ya zo a dinga sautin Alƙur'ani a cikin dare. Wannan kakula tana maimaituwa a dukkanin ranar 10 ga watan a Zulhijja. Za ka ga ana yanka dabbobi, kuma in shekara ta zo a sake yankawa da layya kenan. In shekara ta zo a sake yi, ba mutum ba zai ce ya yi ittifaqi, ai ba rawancin musulmai sun yi wannan yanka, yanzu ba sai an yi ba. Ba rawancin wancan sun yi irin wannan yanka na layya, yanzu ba sai sun yi ba. A tunda munasabar ta zo ta ranar da aka fanshi Annabi Isma'ila, wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin, idan ta zo sai maimaita. Haka ranar tsayuwar Arfa, duk lokacin da ranar 9 ga wata ta yi, idan ta maimaita sai an sake tsayawa. Malamai ba za su yi kitfai ko musulmai su ce a'a, tun da ai an tsaya Arfa bare da bare wancan da bare wancan wancan, yanzu ba sai an sake tsayawa ba. A'a, idan ta zo sai an maimaita. Haka nan idan ranar Tasu'a ta zo, wannan azumi da ake yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina ya samu Yahudawa suna azumin ranar Ashura, 10 ga watan Al-Muharram kenan. Ya ce me yasa kuke yin wannan azumi ranar 10 ga watan Al-Muharram? Suka ce abin da yasa muke wannan azumin saboda a ranar ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tsamar da annabi Musa, ya hallaka Fir'auna. To wannan rana idan ta maimaitu sai muke gode wa Allah saboda Allah ya yi mana wani abu a wannan rana, shi sa muke maimaita wannan azumi na Ashura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ingantacce, yace nahnu ahqqu bi Musa, ai mu muka fi cancanta mu girmama annabi Musa, manzon Allah kenan, tunda dama shi ne girmamawa ne ga dukkan annabawa gaba ɗaya, ga dukkan annabawa da suka riga shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Yace mu ma za mu dinga yin azumin nan na 10 ga watan ainihin al-Muharram, shi sa ya zama azumin Ashura. Bayan lokuta sun ja, sai Yahudawa suke ganin tunda suna yin haka ne annabi ya biye musu.
Ya bi su kenan a wasa abin da suke yi, sai suka dinga alfahari da sannu cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ma'ana zai koma ga ainihin addinin nasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshen rayuwarsa yake cewa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai ni ranar 9 ga wata, ni zan yi azumin Tasu'a. To kuma rayuwar manzon Allah ba ta kai wannan ba, bai Tasu'a ba. To amma hakan ya zama sunna, ana yin azumin 9 ga watan Al-Muharram Tasu'a daga cikin ne. Sannan a yi azumin 10 ga wata na ranar Ashura, wanda munasabarsa farin ciki da tseren da Annabi Musa alaihi salam. To ashe kenan idan mun zauna muna maimaita farin cikin mu da haihuwar manzon Allah, la ilaha illallah, ka zauna. Program ne mai kai tsaye. Kana surutu ɗauka hankalin ka zami za ka yi. Idan ya zamana mun zauna muna tattaunawa a kan lamarin manzon Allah, ba wai don manta da shi ba ne. Ai duk wanda ya san mu shukran ya san mu manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, wurin wannan zama da ake yi na tattaunawa a lamarin rayuwar manzon Allah, wannan makaranta laya ta yi kirin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau ƴaƴan al'ummar musulmai kana tambayar su a wani wata aka haifi manzon Allah, farar ta fari ɗan musulmi zai gaya ma a watan Rabiul Awwal aka haifi manzon Allah. Kaga kadai a riƙe wannan, domin idan da ba da irin wannan munasabobi ba, musamman a yanzu da rayuwa ta zama ta gigita halittar al'ummar manzon Allah, ta gigita al'ummar duniya. Wallahi wani ce karanta muku al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja, karanta wani ba zai iya karanta ba. Wani ma sai wata Rabiul Awwal ɗin zai wuce isha bai ma san me aka yi ba. Amma a yanzu a duniyance kana da hankalin ka ce wata Rabiul Awwal ya wuce baka sani ba, to baka isa ba wallahi. Ko kana maulidi ko da waƙa yi, baka isa ka ce wata Rabiul Awwal ya wuce kai baka san ya kama ba. A'a, ko ba ka maulidi, musamman yan kasuwa, ma sai da yadika, ma sai da alewa, ma sai da lemo, ma sai da kuturu, masu harkar kayan sifika da sauran sun gane wata Rabiul Awwal ya kama. Saboda kaga ashe kenan alhamdulillah, saboda shi manzo Allah shine halitta ɗaya tilo wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mai kalle shi, mai koyi da shi, matuƙar mai koyi da shi za mu shirya. Wa in tu'iu ta, idan kun bi shi za ku shirya. Sannan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Magana take akan bin koyi da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara a hadisi: ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Wato abin da ake nufi bin manzon Allah da ƙauna gare shi. Sannan imani baya cika na kowane ɗan adam har sai ya so manzon Allah. Saboda haka makarantar maulidi ƙaunar manzon Allah take koyawa. Makarantar maulidi tana koya ƙaunar manzon Allah, tana koya a koya ma biyayya ga sayyidina Rasulullah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah tabaraka wa ta'ala ya a cikin yana cewa na rantse da Ubangijinka, musulmi ba za su yi imani cikakke ba har sai sun yarda kai ne alƙalin alƙalansu ya Rasulullah. Sannan idan ka zartar musu da hukunci, ba za su ce ina ma ba a yi haka ba, za su ji abin ya yi musu daidai wa daidai a cikin zuciyarsu. Saboda haka imani ka yarda da hukuncin manzon Allah. To makarantar maulidi tana bayyana lamarin manzon Allah ne. Shaykhul Islam yana cewa fa ma ma qabala hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lam uridu wa lam ahwa. A duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, ni mai sallamawa ne.
Alƙalin da ba manzon Allah ba, ban yi nufinsa ba kuma ba zan so shi ba. Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi wa waladihi wa walidi wa nas ajma'in. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Ɗayan ku ba zai imani ba sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi fiye da ƴaƴansa, fiye da iyayensa, fiye da dukiyarsa, fiye da ainihin kansa gaba ɗaya. Saboda haka makarantar maulidi saƙon da take shiga wannan a karanta ma tarihin annabi. Yanzu duk wani ɗan musulmi za a tambaye shi wata da aka maza Allah zai gama Rabiul Awwal, a wace rana zai gama Litinin, a wace shekara, shekarar giwaye. Na sha faɗa wannan ko wani program da muka yi shekaran jiya cewa idan ka jefa tambayar nan na ɗai da sauran wato al'umma, ka jefa ta akan wani annabi, ka ce a wani wata aka haifa annabi Hudu, to za a yi matsit. A wace rana aka haifi annabi Iliyas, za a yi matsit. Yaya sunan mahaifiyar Annabi Salihu? Sai ma yi bincike, kuma duk suna da shi. Kaga shi kenan wannan annabi da Allah ya azurta mu da shi, Allah ya zaɓe mu a dalilin sa, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu Allah ya zaba ka da manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurguje yan uwa, bari bari mu cap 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 saboda ga malamai sun fara halatta wannan wuri. Sunan mahaifin manzon Allah sai dai Abdullah. Sunan mahaifin sai da Amina. Sunan kakansa Abdul Muttalib. Kakan babansa sunansa Hashim. Sallallahu alaihi wasallam. Sunan mahaifiyar manzon Allah sai da Amina. Sunan mahaifiyar mahaifinsa sunanta Fatima. Sunanta Fatima. Sunan mahaifiyar kakansa Abdul Muttalib sunanta Salma. Dai a gurin maulidi muke karanta wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin 12 ga Rabiul Awwal, shekarar giwaye, saboda kadiyar Abraha da ya zo zai ruguje Kaaba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha nonon ainihin wato Sayyida Baraka, ya sha nonon Sayyida Suwaiba As-Sulamiya, wannan baiwa ta Abi Lahab, wanda Abi Lahab ya yanta ita Suwaiba, wanda a dalilin yanta ta da yayi dukkanin ranar Litinin ya zamana ana kafafawa Abu Lahab, tare da cewa Allah ya kawo tabewarsa a cikin Alƙur'ani: tabbata ya da Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Amma tare da haka, tunda Abu Lahab a gidan su manzon Allah yake kuma ya yi farin ciki har ya yi gudunmawa da baiwa ya yanta ta, to wannan farin cikin ba zai tafi a mako magazuwa sai an masa rahama a dukkan ranar Litinin. To yaya ga wanda kuma ya tabbata yana farin ciki da manzon Allah, wanda wannan taron da muke yi, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya ce, muna taro ne farhan bil habibi, ciki ne saboda manzon Allah. Manzon Allah ya As-Sulamiyya عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
فبرق فدارا والمرابي يرمه والمرأة إذ يلمع والبرق يلمه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Bayan manzo Allah sallallahu alaihi da Suwaiba As-Sulamiya, a Larabawa suna shigowa daga ƙauyuka su ne. Allah ya azurta manzon Allah da wata mace da ake kiranta mai haƙuri, Halimatu Sadiya, wanda dogon kisa ce nan akan lamarin Halimatu Sadiya, amma dai almuhim mu gane suna musu manzon Allah da aka ce su karɓe shi, sun ce ba za su karɓe shi ba saboda maraya ne. Kamar yadda Imam Al-Busiri yake faɗa cewa wa badat fi ramanihi mu'jizatun laysa fiha 'ala al-uyun khafa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إذا أمروا ليتمه مرضعات كلما باليتيم أن غناء.
صل يا ربنا وسلم على من وللخلق رحمة وشفاء.
وأتروه في الحال سعد فتاة قد أمرها لبكر أربعة.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Magana shayar da manzon Allah kenan. A lokacin da aka ce su waɗancan mata sun manzon Allah, suka ce a shine wa badan fi wa za a yi mu'jizatu, akwai mu'jizatu wanda malamai suna kira kawari al'adati da kuma irhasatu. Idan wani abu ya bayyana ga annabi kafin ya bayyana a matsayinsa na annabi, ba a kiran wani abu mu'jiza, sai dai irhasatu, abubuwan da suke keta al'ada. To irin waɗannan abubuwa sun bayyana ga manzon Allah lokacin da su masu shayarwa suka ƙi ɗaukar manzon Allah. Me suke cewa? Suna cewa ma fiye ce min anna ganau. Ai ba mu da wadatuwa da ɗaukar wannan maraya. Kuma kullum a bisa lura da izina da darussa da suke bayyana a cikin rayuwar manzon Allah, wannan abun yana nuna mana cewa da yawa mu al'umma muna so mu ga komai sai mun gane hikimarsa. Domin waɗancan mataye da sun san manzon Allah ne da ɗaukar su, amma su abin da suka kalla haliyyar cewa maraya ne, haliyyar cewa maraya ne. Da yawa za ka iya raina abu, kuma wannan alhairai duka suna cikin abin da ka raina. To amma da ƙarshe dai Halimatu Sadiya ta zo manzon Allah, ta zo da kanjamammiyar jaka, amma tana ɗora manzon Allah akan wannan jaka, jaka ta dawo bulbul. A dabbobin ta ramamu ne, amma albarkacin zaman manzon Allah a cikin su sai dabbobin suka dawo bulbul. Abin da ake ma nufi, ya kai dan uwana musulmi, wallahi ko ka fara ta kai, mutukar ka sa manzon Allah a cikin lamarin, Allah zai ma komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kai matsayinsa na annabi, zai ɗauki ruwan zarfi ya tafiya ciki, sai ruwan zarfi ya zama ruwan daɗi. Abin da ake nufi, kai ɗin kar ka damu da wai nasabar ka, kar ka damu da silsila ka, kar ka damu da cewa kai ba mai ibada ba ne, mutukar ka so manzon Allah ka gyaru. Gama ka ce Ibrahim ya ce fa inna atina al-mustafa aina kimiyya. Kulawar manzon Allah da abu shine asalin sinadari. Duk abin da manzon Allah ya samu albarka shi kenan an gama. Ruwan zarfi ya zama ruwan daɗi, to ya kuma mutum. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kai manzalin annabta, annabi mutukar ka kula da shi, wallahi sai ya kula da kai. Komai kankantar kulawa da kai wa manzon Allah, wallahi sai ya kula. Ka koma hadisin kututturen dabino, wanda wannan hadisi a matsayin ilimi na mustalihul ahadisi, hadisi ne wanda ya kai matsayin mutawatir hadisi. Shi ko hadisi mutawatir hadisi, hadisin da za a samu mutum 10, daga mutum 11 zuwa mutum 19 a ce sun rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi na kututturen dabino ya kai matsayin mutawatir hadisi. Manzon Allah yana hawa kan ainihin kututturen dabino yana yin kuɗuba, wani mutum ana kiransa Maimunun Najjar ya sassako manzon Allah kumbari, ya ba manzon Allah kumbari. Za a ɗauke kututturen dabino kenan. Kututturen dabino ya dinga rusa kuka yana rigima. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dubi cewa itace ba ne wannan kututturen dabino, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko gurin sa, ya rungume shi, ya ba shi haƙuri, ya tambaye shi me kake so? Ya Rasulullahi, wallahi ina jin tasbihin ka an zo an mun kishiya. Manzo Allah ya ce to ya ba ku tura da dabino zaɓi, shin ka zaɓi a je a shuka ka a wancan shinge ka dawo dabino, ko kuma abun da ka fito a gidana ka zama kana aljanna? Annabi ya yi wa wannan kututturen dabino buga hankali. Ashe kututturen dabino yana da hankali, ya ce ya zaɓi ya fito a gidan manzon Allah. To ashe kenan ɗan adam idan ya kula da lamarin manzon Allah, wallahi annabi zai kula da shi. Kuma idan annabi ya kula da kai, kai kan ruwa ta sha. Wa man la hazaru ainu ala qabba kullu ma yuqabu alayhi wala atu yuqab. Wanda duk ainin manzon Allah kula manzon Allah ta kula da kai, to shi kenan buƙata ta biya. Saboda haka kaga Halimatu Sadiya a yanzu mu a tarihi ba ruwanmu da sauran mata, ba abin da ya haɗa muri da gada ba ruwanmu da sunansu, ba mu san sunansu ba, su tun da ba su ɗau manzon Allah ba. Halimatu Sadiya ta ɗau manzon Allah ta je, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta nuna sai da Amina na dama ya sha, na Baraka Umar mana na dama ya sha, na Suwaiba na dama ya sha. Sannan na Halimatu Sadiya na dama ya sha, sai gashi bayan ya kai munzalin Annabi.
Sai da Aisha tana faɗar hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yujibu tayammunu fi tanaqqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama tana kayatar da shi a cikin sa takalmansa, a cikin sa wato suturarsa, kai a duk lamarin manzon Allah da mace take kayatar da shi. Saboda haka manzon Allah nuna da shi. Ya yi shekara 2 a gurin Halimatu Sadiya, tana samun arziki ta ko'ina saboda mai mudul barakatu ya zo, shine manzon Allah, shine barakatul lahi, shine hadiyatul lahi, shine wato mawahib na rabbul arsh. Idan ka tambayi halitta me Allah ya bai wa halitta gaba ɗaya na rahama, da kad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan, manzon Allah idan shi bai cewa mawahib rabbul arsh da Muhammad. Duk bayan da Allah ya wa halitta shine manzon Allah. Wa rahmatu, kuma idan kana neman rahamar Allah, sayyidina rahmatullahi, manzo Allah shine rahmatullah, rahamar Allah, tsantsan rahama da kaji manzo Allah ya ce la yadkhulu ahadan minkum amalu jannata wa la yadkhulu min an-nar. Ɗayan ku aikinsa ba zai shigar da shi wuta ba, zai shigar da shi aljanna ba, kuma ba zai zama da shi daga wuta ba. Sai sahabbai suka ce har kai ya Rasulullahi? Sai da rahamar Allah ya ce har ni, wala ana illa an yatakammadu li Allahu fi rahmatihi, sai dai Allah ya nutsa da cikin rahamarsa. To waye rahamar Allah hakikatan? Manzon Allah. Saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama ga duk alam. Duk abin da ba Allah ba ya ci albarkar manzon Allah. Duk abin da ba Allah ko menene, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce wa rahmati wasi'at, alqur'ani ne yake fasara manzon Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta wadata komai. Shi yasa za ka kullum muna salati Allahumma salli ala ainir rahmatir rabbaniyyah wal yaqutati al mutahaqqiqati al ha'iqati bi markaz al qumi wal ma'ani wa nur al akwan al mutakawwinati al adami sahib al ayn rabbani. Duk manzon Allah ke. Saboda haka sai da Halima ta samu albarka da yawa, arziki ya zo mata dan lokacin da ta yaye manzon Allah ba tsoro da fargaba sun kama ta cewa kada fa ta dawo da manzon Allah gida kuma kin ya dawo, talauci kenan. Haka ta dawo wurin Abdulmutallib ta nemi alfarmar a ƙara mata wasu shekaru. Abdulmutallib ya ba ta adadin ya ba ta shekaru, amma Allah ya yi ada da manzon Allah. Yana ɗan shekara 4 sun fito kiwon tumakai a bayan gari shi da 'yan yara. Mala'ika Jibril da Mika'il suka zo sun kwantar da manzon Allah shaqqa an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatan inda kasrihi sauda. Aka kwantar da shi aka yi masa operation. Shi manzon Allah an tsaga kirjinsa har sau huɗu, yana ɗan shekara 4 an tsaga, yana ɗan shekara 20 an tsaga, yana ɗan shekara 40 an tsaga. Sanda za a Isra'i da Miraji da shi an yi masa wani operation din. Haka Maulana Shehu ya kawo a cikin Nurul Basir. Saboda haka wannan ɗan shekara 4 shi ya firgita Halimatu Sadiya ta kai kar ta ɗauko ɗan mutane kuma ya zo ya halaka, domin lokacin da mala'iku sun kama shi suka kwantar da shi suke masa wannan operation din, yaran sun fita a guje suka dawo cikin gari suna cewa an kama Muhammadu Quraishi. Halimatu Sadiya iya da wannan miji nata a Kabasha suka fito suka samu manzon Allah ya canja launi. Halimatu Sadiya take tambayar manzon Allah ya aka yi cikin yadda aka to wannan cikin suna da manzon Allah. Annabi yana ɗan shekara 4, mahaifiyarsa ta karɓe shi ta ci gaba da renansa har lokacin da ya kai shekara 6 manzon Allah. Da ya kai shekara 6 sai ita Halimatu sai da Amina ta ga ya dace da shawarar Abdul Muttalib kakan manzon Allah, dan lokacin ya aure shekara 100 shi kakan manzon Allah, cewa ya kamata a kai manzon Allah Madina ziyara. Daga Makka zuwa Madina wajen kilomita 420 kamar da muke faɗa, wajen kilomita 420. Sai da Amina ta ga ya dace ta kai manzon Allah wurin ƴan uwan kakar babansa, akhwalu Rasulullah kenan. Wa tuwaye ƴan uwan kakar mahaifin manzon Allah? Wato wannan mata Salma wanda muke magana a farko, ita Salma matar Hashim. Hashim shine mahaifin Abdul Muttalib. A lokacin da Hashim ya tashi yin aure, dan kwatauci ne shi ma, tunda Allah sai da ya ambaci silsilan manzon Allah da shekarar da aka manzon Allah, aka duba suratul fili Tana nuna ma shekarar da aka manzon Allah. In ka karanta suratul Quraish da ila fi Quraish ila fi Quraish wa sayf, tana karanta da kai fatocin kakannin manzon Allah. To shi wancan kaka na manzon Allah wanda ake kiransa Hashim, Hashimu dan Abdul Manaf kenan. Lokacin da ya tashi yin fatauci ya tafi ƙasar Sham, ya fita Madina, da ya zo wata unguwa wadda ake kiran wannan unguwa ko Banin Najjar, wanda wannan unguwa a yanzu kabarin manzon Allah haliya a wannan unguwa yi. Amma kafin mu zo maganar hijirar manzon Allah, tun da lokaci ba can mu zai akan wannan ba. Ita sai da Amina ta ɗauki manzon Allah ta kai cikin akwalu, cikin wancan dangi na Sayyida Salma wadda Hashimu ya aura. Su ‘yan uwan Salma sun ce da Hashimu ba za su ba shi aurenta ba sai in zai bar ta a nan garinsu Madina, ko kuma in ta samu juna biyu lalle ya dawo da ita ta haihu a gabansu. Hakan ku iya ya aure ta, to sai yayi tafi fatauci ƙasar Sham. A can Allah ya karɓi ran Hashimu. To Hashimu ɗin nan ɗan Abdul Manaf. Abdul Manaf yana da ƴaƴaye kamar irin su ainihin Mutallab ɗin, kamar irin su Naufal. Saboda haka su Naufal da Abdul Muttalib, bayan sun samu labarin rasuwar ɗan uwansu Hashimu, bayan shekaru sai suka ji cewa ai ya ma ya aure a Madina a unguwar Najjar, kuma matan mata haihu, kuma ɗan yana can ɗansu ne. Saboda haka shi Mutallib ya yi tattaki ya zo har Madina, sai ya ɗauki shi Abdul Muttalib. Dan a lokacin ba Abdul Muttalib ake kiransa ba, wato Shaibatul Hamd ake kiransa, shi ne Shaibatul Hamd. Shaibatul Hamd saboda an haife shi ne da burbura. Da furfura aka haifi shi Shaibatul Hamd. Saboda haka da Mutallib ya je ɗauko shi, ita wannan Salma ta ja daga da ita da yan uwanta cewa ba za su bayar da shi ba, amma dai da ƙarshe ta bai wa Mutallib wannan Shaibatul Hamdi. Da ya zo da shi Makka, sai ake tambayar sa wannan ba, sai yake cewa bawa na ne, sai ake cewa Abdul Muttalib. Shi ne wai Mutallib ɗin ba sunan gunki ba ne, Mutallib ɗin ɗan uwan Hashimu ne. Saboda haka ya ɗauko shi dawo da shi. To saboda haka wancan kakanni na ɓangaren ita Salma can kai manzon Allah yana ɗan shekara 6. Wannan tafiya yaya aka tsara ta? Sai da Amina ta yi wannan tafiya ne da ita da Abdul Muttalib a wata ruwaya, amma a wani wuri da ita da Sayyida Baraka Ummu Ayman suka tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da suka je Madina ɗin nan, cikin birnin Najjar, waɗannan Yahudawa waɗanda suka kafa suka tsare suna jiran bayyana annabin ƙarshen zamani, domin su Ahlul kitabi sun san siffar manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Sun buga, sun buga, sun auna, sun ga manzon Allah, sai su zaga ce wannan shine annabin ƙarshen zamani. Manzon Allah ya ce tun na ganin. Saboda haka bayan sai da Amina ta gama ziyara ta dawo kuwa ita ma ta rasu. Annabi yana da shekara 6. Daga nan waye karɓe shi? Sai kakansa Abdul Muttalib shi ya karɓi manzo Allah. Shi ma shekara 2 annabi a hannunsa. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 2 a hannunsa, shi ma Abdul Muttalib ya rasu. Amma Abdul Muttalib ya kula da lamarin manzon Allah. Baya iya fita sai tare da manzon Allah. Abdul Muttalib ya ga lamari mai haskakawa, yana cewa laikunan da laifini hada shanu, wallahi wannan jika nawa akwai wani gagarumin lamari da zai kasance da shi. Haka Abdul Muttalib shi ma ya rasu. To waye zai karɓi manzon Allah? Wanda ya karɓi manzon Allah shine wato Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali. Shi ya karɓi rainon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da kulawa da shi. Annabi dai maraya ne. Cikin maraicin manzon Allah akwai ilimai da darussuka da yawa. Na farko, Allah ne zai ta'amulin tarbiyyar manzon Allah, dan kada a bar shi a hannun wani a ga irin wannan makarimul akhlaqi Rasulullahi a ce wannan mutumin ya iya raino, ya zama na wannan mutum mahaifi ne ko kaka ne ko wani ɗan uwa ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama maraya, saboda Allah ya ta'ammulin tarbiyyar manzon Allah. Shi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sa cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Ubangiji na ne ya ɗauki lamarin tarbiyyantar da ni, ya ba ni kulawa kuma ya kyautata shi Allah da ma'ana da annabi kawo alifin tafdili. Duk aikin Allah mai kyau ne, amma a tarbiyyar manzon Allah sai da Allah ya kawo alifin, sai da manzon Allah ya kawo alifin tafdili. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa jadaka dhallan fa'ada wa jadaka a'ilan fa'agana fa amma da ya ce fala taqharu wa sa'ila fala tanhar. Wannan yatimu na manzon Allah ana nufin Allah ne ya yi ta'ammulin. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turabbina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Wa akramahu al-mawla ajalla karamati wa kasasahu man lil khalaiqi yafqahu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Saboda haka Allah ya kula tarbiyyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma duk abin da wato annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi manzon Allah lamana cewa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Kuma wannan faɗi din ba wai kaulu ba, ba wai kalamu ba, ba ta wa ma ta kallamu an hawa ba, ta wa ma yaqulu an hawa, wa ma yantiqu an hawa. Idan mutum ya san ka'idar larabci, wannan kalmar da Allah ya faɗa nuduku gaba yake da duk wani magana kalamu wa ma yantiqu Allah cewa idan annabi ya furci, kaddara a furci. Yanzu akwai koran kaza da Hausa, abin da ake koran kaza da Hausa as as, kaga furci ne nuku ne. Eh, to idan annabi ya faɗa haka Allah ne ya faɗa, shine kalmar nuku. To wannan kenan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kula da lamarin sa ƙwarai da gaske. Sannan Abdul Abi Talib ya karɓe shi yana ɗan shekara 9 ne ko shekara 12 suke wannan kwatanci da Abi Talib har rahibar ila ya ga manzon Allah. Ya ce wannan Yahudawa sun san koma shi, kar a cutar da shi. Haka aka dawo da manzon Allah yana ɗan shekara 12 ko ɗan shekara 9. Annabi ya ce bari kiwon tumakai. Imam Bukhari ya fitar da hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani annabi sai ya yi kiwon tumakai. Sai sahabbai suke tambayar manzon Allah, ya Rasulullahi, har kai kai kiwon tumakai? Yace kuntu ar'aha li ahli Makka li qawmi, na kasance na kiwon tumakai ga mutanen Makka saboda yan kwabbai ko yan salluka ko yan kwandaloli. Ba na bai kiwon tumakai. Annabi ya taso da gaskiya da amana da tawazu da kaskan wato da abubuwa duka makarimul akhlaqi da kyauta. Babban abun magana point, mu al'umma manzon Allah mu kula da magana gaskiya din. Gaskiya, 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 annabi mai gaskiya ne. Shi annabi an kira shi wato gaskiya ba siduku, an kira manzon Allah siduku, an kira manzon Allah sadiku, an kira manzon Allah masduku. Wato ya zo da masdari, ya zo da ismul fa'il, ya zo da ismul maf'ul, duk annabi ya zo da wannan. Shine siduku, shine sadiku, ismul fa'il kenan, shine masduku, ismul maf'ul manzon Allah. Saboda haka mu kamanta gaskiya a cikin lamarin mu, daga malamanmu da almajiranmu da 'yan kasuwanmu da ma'aikata da gwamnati. Matuƙar muna da awar mu masoya manzon Allah ne, abin da saƙon maulidi ke koyarwa kenan. Domin Shehu Ibrahim Nyass yana cewa zaman nan da muke tattauna muke al'amarin manzon Allah mu ji daɗi, amma amfanin sa fa kaɗan ne matuƙar ba ma ikitidai da manzon Allah. Matuƙar za mu zauna mu karanta lamarin Allah muna gyaɗa kai kamar kaɗan gari a cikin hantsi. Saboda haka ba shi ne fa'idan ba tukuna mai yawa. Lallai abin da yake mu kamanta gaskiya, mu kamanta amana, mu kamanta tawazu, mu kamanta kyauta, mu kamanta soyayya ga juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai soyayya ne ga al'umma, mai tausayi ne. Kai sai da manzo Allah ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa'atu al-qitlata wa idza dhabatum fa'atu al-dhibha wal yuhid ahadukum shafaratahu wal yurid biha. Hatta dabbobi manzo Allah ya sake su, hatta bishiyoyi, hatta komai annabi ya sake su. Saboda haka kula da wannan, mu zama masu kyauta, mu zama masu amana, mu zama masu gaskiya, mu zama masu soyayya juna, mu zama waɗanda yake in mun yi mu'amala da mutane za su gane mu masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman idan mutanen nan ma ba musulmai ba ne, mu isar da saƙon cewa mu wakilan manzon Allah ne.
Wannan ita ce makarantar maulidi wadda tana karantar da kuma mu'jizozin manzon Allah. Wadan an zo maganar Allah yau annabi kaza. Ita mu'jizar annabi ba ta da adadi. Shehu Ibrahim yana wata adadu ayin Mustafa laysa nafiya. Idan ka ɗauki takarda da biro kace za ka kure mu'jizar manzon Allah a ce ba daidai ba ne. Dan ba za ka kai labari. Domin ba a kure mu'jizar manzon Allah ce wai sai jera mu'jizar ba sai. Abin da yake cikin takardu ne kai ɗaya cikin miliyan ba sai jera mu'jizar haka muke masa wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu'jiza yana daga cikin babban mu'jizar manzon Allah Alqur'ani. Alqur'ani shine babban mu'jiza, mu'jiza gagarau kenan. Saboda dan adam dan gasa ne, dan wani wani wata zai iya. Sai Allah ya kawo Alqur'ani. Yace rukuntu fi rabbin ma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa la taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Wa inda lil har yanzu ba iya kawo aya ɗaya ta Alqur'ani ba. Saboda gagarau shi Alqur'ani gagarau ne. Qur'ani ya tabbatar mana da mu'jizar Isra'i da Mi'raj. Manzo Allah ke ga maganar ainihin farin wata tsagewa ya kita rabatin sa'atu wa shaqqal qamar wa iyyaru ayatan yuridu wa yaqulu sayru muslim. To annabi ne ya sai mu'jiza ta kuma dole ci birki nan saboda ga malamai kuma ga malai ni ina ta wato magana akan kada ake tsawaitawa, to kuma ni kuma kada wato bata tsari kuma ya kamata ci birki a nan in za mu daidai da fara zuwa, to amma ya kamata ci birki a nan. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan. Waɗanda suke tarawa da mu a duk inda muka shiga birane da ƙauyuka suke mana kyakkyawan fata, Allah ya saka kowa da alheri. Farmar sai na rasu daga shi malam Waziri ya zo, ga sarki Khalifa Muhammad Sanusi shi ma ya zo. Khalifa Muhammad Sanusi ne na farko ba na biyu ba, dan na biyun shi sannan ya riga ya yi girma har ya yi aure ya ma haihu. Shi wancan khalifa da yake Khalifa Sanusi dan Tijjaniya ne, dan faiba, faiba fa da ibada ba faiba da shirme ba. Faiza da bin Allah da bin sunnar manzon Allah. Shi Khalifa Muhammad Sanusi sarki dan Alhaji Abdullah kenan, yayan Ado Bayero. Shi Khalifa Sanusi wanda ya murabu ya koma Azare, daga baya ya koma kuma Wudil. Haka shi ma Tijani yana cewa yurafiqu al Hajj Sanusi Muhammad Ariqul Gulal mu'minina amiru qawla ki shamil hadihi bi Nigeria fawqa al-qamatu sariru aqama kitaballahi bayna ibadi wa sunnati bal mustajiri yujiru. Zaka jira kawo wannan. Shi kuma Shehu Ibrahim sai da ya ambaci Azare ne ya ambaci Kano saboda ƙarfin Khalifa yana bi Azare da Kano min huke ne da kaulaki. Sai da ya ambaci Azare da Kano da huke ne yana bi lako su ababu kirama karashi bi haka laftu ala mawaddati kuma rasulun ila nabi fi ala haka da zaka ce Islam ya ta magana. Abin da yasa kullum muke cewa Shehu Ibrahim ya ce kaza saboda ya ba da gudunmawa a lamarin manzon Allah. In ka ɗauki wannan yanzu da muka buɗe wa mutane da sai da muka samu su huɗubar Madina a yanzu kafin fara. To kowa ya je yaƙi sarki ya taya. Shehu Ibrahim ba shi fara kulli ba, amma asasan tsawurin sai da ya koya wa duniya shi sa Allah karimi ne. Allah karimi ne, shi sa babu gidan wani wali na Allah da ake tattaki takanas ta Kano. Alayhi salatu wassalam bi Mustafa man jabana wal mafawisa wanda ake tattaki da zuwa gidan Shehu Ibrahim maulidin annabi. Saboda abin da kai haka za a yi, duk abin da kai za a yi maka an jaza min jinsin amal. Saboda haka Shehul Islam ya ba da gudunmawa akan lamarin manzo Allah. Gashi an ja da shi, amma yanzu duniya ta ɗau lamarin maulidi. Na ƙirga ƙasa 35 wanda sun yi hutun maulidi a ranar wanda ya gabata. Ƙasa 35 hutu suka yi. Har muka yi program a gidan rediyo yake cewa ai mu hutun mu na Najeriya, Shehu Ibrahim da ya samu Tafawa Balewa a 1960 da aka samu yancin kai, ya ka ziyara don yi addu'a, ya zauna da Tafawa Balewa, Abubakar sa Abubakar Tafawa Balewa a lokacin suna aiki gaba ɗaya da Dr. Nnamdi Azikiwe. Ya ce na samu labarin abokin aikinka dukkanin ranar Lahadi yana zuwa coci. Kai Abubakar Tafawa Balewa kana zuwa masallaci duk Juma'a? Ya ce alaga maka malam ina zuwa masallaci. Ya ce to na ji wannan. Shi yana zuwa coci, kai kana zuwa masallaci, dan kada ya zama kai kai bi babu. Sai ce to na samu labarin duk 25 ga watan Disamba Dr. Nnamdi Azikiwe ya sa hutun Kirsimeti a ƙasa. A matsayin ka na musulmi ke mai kyau a kan Muhammadu. Kana ba da hutun rana haihuwar Annabi Muhammadu ce ba a yi, amma daga yau an fara.
Saboda haka kaga ranar Litinin, asali ran Asabar aka yi 12 ga Rabiul Awwal, amma tun da ka'idar aikin gwamnati ko ka yi hutu ran Asabar ko ran Lahadi, to sai an fito da abin ƙararra don kowa ya gane. To kowa komai an nuna mutane su san darajar manzon Allah. Su san darajar manzon Allah sai su yi daraja. Sannan na wani taliki a nan ce annabi yana son Najeriya, domin a duk ƙasashen duniya gaba ɗaya babu tutar da kalar da annabi yake so irin Najeriya. Wallahi ba wajen nan Najeriya ba. Green white green da nan da gani, annabi kalar da ya fara ƙauna farar kala daga nan Koriya, kaga tutar Najeriya ce. Ya Rasulullahi, muna ƙauna ka wallahi. Zuwa nan wa Saudiya, Morocco, ina ne duka za su yi haka, kuma annabi yana son. Eh, amma dai kusa ta kusa ko yawa Najeriya Najeriya ce. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah ya maimaita mana. Muna da yadda za mu dora daga nan. Tashi su masu maulidin sun kai takarda ba na gida sai buga mun waya. Tun shekaran jiya ne ko suke ta buga da ko nake daga. To bayan na shigar da shi cikin jadawali. Eh, na shigar da shi cikin jadawali, gashi mun zo, alhamdulillah, Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara lafiya.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun saurari jawabi daga bakin Malam Aminu mai diwani Tudun Wada Bompai, Allah ya saka masa.